Sashen Hausa na BBC ke muku lale marhabin a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa yayin da shugabannin ƙasashen ECOWAS ko da yawo ke taron lalubo bakin zaren warware matsalar juyin mulkin Nijar, shugabannin sojan da suka ƙwace iko sun sanar da naɗin sabbin ministoci. Da kuma 'yan ƙasar ke cewa?
Zan mutane ne waɗanda za su zama dalilin da 'yan Nijar za su yin dariya, 'yan Nijar za su ji daɗi.
Da kakin su sa waɗannan ministocin, ya kamata su yi kwakwaran bincike mai zurfi na kirki, a dibi wane ne da wane ne wa ya kamata wuri kaza.
To a Najeriya kuwa har yanzu farashin dala na ci gaba da tashin goron zabi a kasuwar musayar kuɗaɗen waje.
To yanzu kai ya kai har ₦940 bankuna da suke badawa, kuma wajen rabarwa akwai bambancin, sai wanda ka sani sai kana da kafa, domin ko ka bi ka'idodi sai kana da wani.
Jami'an sojin Amurka sun shiga aikin ceton da ake yi sakamakon wutar dajin da ta janyo mutuwar akalla mutane 36 a Hawaii. Ukraine kuwa ta yi kira ne ga mutanen da ke zaune a Kharkiv, musamman masu rauni, su gaggauta ficewa daga yankin. Za ku ji ko menene dalili. Ni ne Imam Saleh, kuma kafin mu je ga dukkan waɗannan rahotanni har ma da ƙarin wasu, ga Muhammad Annur Muhammad da labaran duniya.
Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma sun ce suna tattaunawa da shugabannin juyin mulkin Nijar, wato suna tattaunawa kan yadda za su bullowa lamarin juyin mulki a Nijar. Ƙungiyar yankin ECOWAS ko sai da yawo magana nan da muke yi na gana a babban birnin Najeriya Abuja, inda take tattauna yadda za ta mayar da Nijar kin kan turbar dimokuraɗiyya.
But in Niger itself, the leaders of the recent coup have continued to ignore outside pressure.
Wakilin BBC ya ce to amma can a Nijar kin kuwa jagororin juyin mulkin na kwanan nan sun yi burus da matsin lambar waje. A cikin dare sojoji suka sanar da sabbin 'yan majalisar ƙasa, wato ministoci. Shugaban Najeriya, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar, Bola Ahmed Tinubu, ya ce a yanzu sun bayar da fifiko ga hanyar diplomasiya kan matsalar. Tunisia da Libya sun ce sun amince su yi ɗaunin kula da ɗaruruwan 'yanci ranar 'yan Afirka da suke watsa suka rasa nayi a kan iyakokinsu. 'Yanci ranar sun ce an tilasta kwashe su ne daga birni na biyu mafi girma na Tunisia, Sfax, a watan Yuli, aka yasar da su a can cikin hamada a yankin Ras Jedir da ke kusa da iyakar Libya. Wasu sun kasance a wannan waje sama da wata ɗaya ba tare da abinci ko ruwa ko kuma muhalli ba. Jami'an tsaron Libya da ke sintiri sun ce sun gano gawarwakin 'yanci rani da dama a 'yan makonnin nan a hamada. Sojojin Amurka na can suna taimakawa a aikin ceto a jihar Hawaii, inda wutar daji da mahaukaciyar guguwa ta rura ta yi bazata ta hallaka mutum akalla 36. Wutar ta ƙone garin Lahaina da ke tsibirin Maui kurmus, wasu mazauna garin kuma sun riƙa fadawa teku domin tsira daga wutar.
Emergency shelters across the island are full as tourists try to leave Maui.
Wakiliyar BBC ta ce matsugunan gaggawa a faɗin tsibirin na cike da jama'a daga Maui. Wannan dai shine lamari na baya-bayan nan na tsananin zafi da ake fama da shi a faɗin duniya, wanda ƙwararru suka ce sauyin yanayi ne ya sa ya tsananta. 'Yan kwana-kwana ko masu kashe gobara na can suna ta aiki ba ji ba gani domin kashe wutar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ukraine ta gaya wa mutanen da ke da rauni waɗanda ke zaune a yankunan kusa da fagen daga na Rasha da su gaggauta tashi su bar wajen saboda karuwar hare-haren Rasha. Rasha dai ta ce ta ƙara inganta wajen da take a kusa da birnin Kupiansk da abin da ta kira wato ƙarin dakaru masu ƙaddamar da hari. Daman tun da farko sojojin Ukraine sun ce halin da ake ciki a kusa da birnin na da wuyar gaske, amma dai suna iya ji da shi. To amma duk da haka hukumomin birnin sun buƙaci tsofaffi da marasa lafiya da kuma waɗanda suke da ƙarancin abin hawa da su bar inda suke nan take. Shugaba Yoweri Museveni na Uganda ya zargi Bankin Duniya da ƙoƙarin jefa ƙasarsa cikin matsalar tattalin arziki saboda dokoki masu tsauri da ƙasar ta yi akan masu neman jinsi ɗaya. Mr. Museveni ya zargi bankin da neman tilasta Uganda ta yi watsi da al'adunta da kuma 'yancin kanta. Shugaban ya bugi ƙirji da cewa ƙasarsa za ta burinƙasa ko da bashi ko ba bashi. A ranar Talata Bankin na Duniya ya ce ya dakatar da baiwa Uganda sabon bashi saboda dokokin da ta yi na hukunta masu neman jinsi ɗaya sun yi hannun riga, wato sun saba da manufofin bankin. Hukuncin luwaɗi da maɗigo a ƙarƙashin sabbin dokokin na Uganda dai ya haɗa da ɗaurin rai da rai kuma kisa. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ka Muhammad Annur Muhammad da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma sun buɗe taron koli a Abuja a ƙoƙarin da suke yi na yanke shawarar ko su yi amfani da ƙarfin soja ko diplomasiyya da nufin mayar da Nijar kan tsarin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin watan Yuli. Mako 2 kenan da dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa suka hamɓarar da Bazoum Muhammad daga kan mulki tare da tsare shi a wani al'amarin juyin mulkin soji na baya-bayan nan da ke ƙara yin naso a faɗin nahiyar Afirka. Taron da yana zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin da suka ɗeba wa sojojin da su miƙa, wato da suka yi juyin mulkin, da suka wato da su miƙa mulki ga shugaban da suka hamɓarar ko kuma su fuskanci matakin su na gaba. To kai tsaye daga fadar shugaban Najeriya inda ake wannan taro, ina tare da wakilinmu Haruna Shehu Tangaza. Haruna, kamar wani hali ake ciki yanzu game da wannan taro?
To Imam, yanzu haka dai za a iya cewa ana kan tsara sanarwar ƙarshe da shugabannin za su karanto gaban manema labarai kafin a rufe wannan gagarumin taro. An fara wannan taron ne dai da misalin ƙarfe 11 agogon nan Abuja da jawabin buɗewa daga shi shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, wanda shi ne shugaban ƙungiyar ECOWAS. Daga nan kuma sai aka rufe ƙofa, aka buƙaci 'yan jarida da wasu waɗanda ba shugabannin ƙasashe ba ko kuma wakilan ƙungiyoyin ECOWAS da AU na su fice. To lokacin nan ne aka fara wannan taron gadan-gadan. Kuma a bisa jadawalin taron, an tsara shi shugaban hukumar ECOWAS Umar Aliyu Turai zai gabatar da rahoto kan halin da Nijar take ciki daga lokacin da aka yi juyin mulki zuwa yanzu, da kuma ƙoƙarin da ita ƙungiyar ECOWAS ta yi na shiga tsakani, da ko an ci nasara ko ba a ci nasara ba. Haka ma tsohon shugaban Najeriya kana shugaban tawagar da ita ƙungiyar ECOWAS ta tura zuwa Nijar, wato Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya, shi ma zai gabatar da rahotonsa kan aikin da ita ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi masa da tawagar ta zuwa Nijar ɗin, kan irin abubuwan da ya gano da abubuwan da kuma ya cira ga maki da ko an sun tattauna da su shugabannin juyin mulkin ko a'a. Haka ma a zaman an tsara shi babban hafsan tsaro na Najeriya zai gabatarwa ƙungiyar da rahoto kan ƙudurorin da suka cimma yayin taron su na hafsoshin tsaro na ƙasashen ƙungiyar ECOWAS wanda aka yi a makon jiya a Abuja. To daga nan ne kuma shugabannin na ƙungiyar ECOWAS za su yi tunanin matakin da za su ɗauka.
Haka, to shin menene makasudin kiran wannan taron, Haruna?
Eh, kamar yadda shi shugaban da ke kafa bakuncin wannan taron, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, ya faɗa a jawabinsa, ya ce taron na gaggawa ne kuma ɗoriya ce kan wanda aka yi kamar kwanaki 10 da suka wuce, domin a duba abin da za a yi, kasancewar duk matakan da aka ɗauka na diplomasiya da ma na saka takunkumai duk ba su sa aka cimma abin da ake buƙata ba, wato na sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar su warware wannan juyin mulki su mayar da gwamnatin dimokuraɗiyya da suka hambarar. Sai dai kuma ya ce kamar haka.
I'm confident that the second ECOWAS Extraordinary Summit today on the socio-political situation in Niger will be a defining moment in our journey towards a stronger,
Imam yake cewa yana fatan wannan taro na biyu kan halin da ake ciki a Nijar zai kasance wata wato muhimmiyar gaba ta samun ci gaba da kuma wato a wannan hali na ciki da ake ciki game da ita wato ƙasar Nijar. Sannan kuma zai ba da muhimmiyar dama ta sake yin nazari a tsanake kan irin cigaban da aka samu tun bayan taron su na ƙarshe. Kuma ya ce ya zama dole a yi duba kan ƙoƙarin da aka yi na shiga tsakani, ko ya yi tasiri ko bai yi ba, kuma a gano inda aka samu cikas domin a yi gyara, a ɗauki matakan warware wannan matsala gaba ɗaya, Imam.
To Haruna, kamar su wane ne suke halarta wannan taro?
Imam, akwai shugabanni daban-daban daga ƙasashe daban-daban na ECOWAS, kamar shugaban Ghana Nana Akufo Addo, da shi shugaban ƙasar Guinea Bissau, da shugaban Liberia, da shugaban Saliyo, da na dukkan ƙasashen Afirka da Yamma in dai ban da A ƙasashen nan da ke ƙarƙashin juyin mulki, wato Mali da Burkina Faso da Guinea Conakry da kuma ita Nijar. Sai dai Nijar ta samu wakilcin ministan a cikin gida na gwamnatin Bazoum, wato Hasi Mas'udu.
To madalla Haruna.
Yana wakiltar shugaban Nijar a wannan taron. Har yanzu akwai wani abin mamaki, ƙasashen da ba su cikin ECOWAS ɗin irin su Burundi da Mauritania, su ma shugabannin su sun zo suna halartar wannan taro, Imam.
To madalla Haruna Shehu Tangaza, wakilinmu kenan da ke fadar shugaban Najeriya inda ake gudanar da taron ECOWAS kan juyin mulkin Nijar. To yayin da ake tsaka da wannan, shugabannin mulkin sojin na Nijar sun sanar da naɗa ministoci 21 a wata doka da suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar a cikin daren jiya Laraba. Sojojin dai sun bayyana sabuwar gwamnatin ne yayin da ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙungiyoyi da ƙasashen duniya ke ci gaba da nuna ƙin amincewarsu da juyin mulkin da suka yi. 'Yan ƙasar dai sun yaba da yadda sojojin suka taƙaice yawan ministocin saɓanin yadda aka saba naɗa ministoci su zarce 40. Daga mai ga rahoton da Cimaila Isufu ta aiko mana.
Cikin daren jiya ne Majalisar Ceton ta ƙasa CNSP ta bayyana gwamnatin wacce ta kumshi ministoci 21 da suka hada da sojoji da kuma farar hula, ƙarƙashin jagorancin Firaminista Lamine Zeine Ali Muhammad, wanda ko baya ga kujerar ta firaminista zai zama ministan kuɗi da tattalin arziki, yayin da Janar Salifou Mody, wanda ke zaman na biyu a Majalisar Ceto ta ƙasa, zai riƙe muƙamin ministan tsaro, yayin da Janar Muhammad Dumba mai zaman na uku a Majalisar Ceton ta ƙasa zai kasance ministan harkokin cikin gida. Alhaji Idi Abdu, wani ɗan gwagwarmayar farar hula ne a Yamai, na ganin sojojin sun tausaya wa wannan ƙasa ta hanyar takaita yawan ministoci da suka yi.
An samu ci gaba, an rage mutane, an rage ma ƙasa asara. Don haka ne ake so dama ka a yi da yawa mana ƙasa a yi ta san ƙasar. Wai ba ma sai a riƙon ƙwarya ba ne, amma wanda aka zaɓa ya kamata a ce a yi tisan ƙasa, ba kawai ana mai da ba ƙasar kamar saniya kowa zo ya tatsa.
Ismaila Muhammadu, shugaban ƙungiyar Debu Niger ne, cewa ya yi fatansu shine kasance waɗanda aka ba ministocin su zama masu cancanta.
Cikin wanga irin kunci da muke ciki na Niger na shekarun bayan da suka wuce da wahalolin da talaka suka yi, su zan mutane ne waɗanda za su zama dalilin da 'yan Nijar za su yin dariya, 'yan Nijar za su ji daɗi. Kenan abin da muke cewa yau, mun dibi mutanen mun gane su, amma ba wani abu da za mu iya cewa wanga na ƙwarai ne, wanga lalala, a'a, sai sun hau aiki za mu san kowane ne, kowa za a zai gwada bajinta shi.
Sai dai wani abin da aka yi la'akari da shi a wannan gwamnati shine na watsi da sanannun 'yan siyasa, har ma ana cewa sun yi aiki ne da kwarewa da cancanta, abin da Alhaji Nasiru sai da ke cewa hakan ne da ma ya dace sojojin su yi.
Rashin alaƙa da aga mambobin gwamnatin da siyasa takamaimai kamar yadda mutane sun ka sani shine abun da mutane sun ka ji daɗi, kuma shine abin da mutane suke alfahari da shi. Na biyu, mutane ne waɗanda mahi yawanci wasu ma ba a san su ba, ko da an san su, an san su bisa ɓangare na aiki wanda sun kalakanta. Misali, shi kan shi firaminista, sanin da aka mishi shine ga matsayin shi na ƙwararre bisa al'amari na kuɗi.
Majalisar Ministocin ta ƙunshi mata huɗu daga cikin ministocin 21, abin da Hajiya Falmata ta ƙungiyar 'yan wasan ta ce ba su damu ba game da hakan, sai dai kuma inda gizo ke sakar shi ne.
Mu abin da muka yi tsammani, tunda sun nemi su ga malamai, abin da kowane 'yan kasuwa, 'yan kwadago da 'yan horar hula da kowa da kowa da suka mu mun yi da son da kakin su sa waɗannan ministocin, ya kamata su yi kwakwaran bincike mai zurfi na kirki, a dibi wane ne da wane ne wa ya kamata wuri kaza. Saboda in kuka yi la'akari aka diba, akwai waɗanda an san su sun zamna cikin harkar wancan gwamnatin Tanja Marigayi, sun yi baram-barama. Yanzu da wannan gwamnatin ta zo aka maida su gehe, kuma yau muka wayi gari muka iske su da shi. Abin da yasa suka yi wannan abun ba ne, mu ba mu san menene gaggawan su ba.
Yanzu dai ana iya cewa bayan sun je sabuwar gwamnatin ƙasar, gabaki ɗaya hankalin al'umma ya karkata zuwa Abuja, inda suke cike da tsammanin cewa a wannan zama za a samu bakin zare warware wannan matsala domin ganin ƙasar ta zamna lafiya. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To da alama taron da ƙungiyar ECOWAS ke yi akan mataki na gaba da za ta ɗauka kan juyin mulkin Nijar na jan hankalin ku masu sauraro a shafukan na sada zumunta, kuma ina tare da Aminu Kutama yanzu haka. Aminu, mai masu sauraro ke cewa?
To Imam, haka abin yake, hankalin kowa ya karkata ga wannan taron da ake gudanarwa a Abuja, inda Almansur Gusau ya ce alhamdulillah, a ɗauki mataki na maslaha da ruwan sanyi.
Al'ummar Nijar da na arewacin Najeriya al'umma ɗaya ne kuma 'yan uwan juna. Ma'azu Kabiru Cigumunka kuwa gani yake Allah ya sa wannan taro da shugabannin ECOWAS suke yi a Abuja kan na ƙasar Nijar ya zama alheri. Kyara Abba ya ce Allah ya sa wannan taron da za su yi haifar da ɗa mai ido. Yasir Badamasi Mafara ya ce alhamdulillah, muna fatan za a yi sulhu domin kwanciyar hankalin al'ummar ƙasar Nijar. Inda Bawa Abdullahi Maska ya ce Allah ya sa su samu cimma matsaya wadda za ta kawo ƙarshen rikicin shugabanni kan ƙasar Nijar. Inda Basiru Ɗantani kuwa ya ce muna fatan za su mai da hankali kan amfani da dabarun diflomasiya maimakon ƙarfin soji domin kawo ƙarshen matsalar ta ƙasar Nijar. Inda kuma a ƙarshe Sani Liman ya ce zaman lafiya muke buƙata kawai, kuma muna fatan Afirka za ta zauna lafiya.
Tuma da a gaishe ka, Aminu Kutama. To masu sauraro, yanzu a jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kwata, haka abin yake a Najeriya, 2 da kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin za mu sake komawa kan batun juyin mulkin na jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu je Amurka tukuna, inda fadar mulkin ƙasar White House ta ce tana nan tana tsara wani shiri na ba da agajin gaggawa domin taimakawa wajen shawo kan mummunar gobarar dajin nan da ta janyo mutuwar mutane da dama a Hawaii. Dubban mutane dai sun rasa hasken wutar lantarki da hanyoyin sadarwar waya, yayin da mahukunta ke ta wato ke ta faɗi tashin ceton waɗanda suka rasa matsugunansu. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Jami'an tsaron gaɓar ruwa sun ceto gwamman mutane daga cikin tekun a garin Lahaina, matattarar 'yan yawon buɗe ido, a yayin da da dama suka nemi mafaka daga gurbataccen hayaki da wutar dajin da iskar da mahaukaciyar guguwar Dora ta haddasa. Wasu
Kuwa ya ce muna
Taron manema labarai, magajin garin gundumar Maui, Richard Bissen, ya bayyana halin da aka shiga a tsibirin.
We've had six fatalities that we were able to confirm.
Ya ce mun samu mace-mace shida da za mu iya tabbatarwa, kana har yanzu muna kan gudanar da bincike da aikin ceto, don haka ban san abin da zai faru da wannan adadi ba. Muna da tarin jama'a da kasuwanni da gine-ginen da suka ƙone, akasarinsu sun yi kurmus, galibi kuma a unguwannin Lahaina da kuma yankin Lahaina. Sakamakon wutar daji uku da ta faru da kuma ke ci gaba da faruwa a kan tsibirinmu, mun kwashe mutane sahu 13 daga unguwanni da garuruwa da dama. Mun rufe hanyoyi, kana mun buɗe matsugunai biyar. An samu katsewar wutar lantarki a otal-otal da ma matsugunan da aka buɗe.
Even at the shelters that we opened on that side.
Hukumar kai ɗaukin gaggawa ta Amurka na gudanar da aikin kai muhimman kayayyaki da suka hada da abinci da ruwan sha da barguna da rigunan sanyi. Shugaban Amurka Joe Biden ya aike da saƙon jaje da ta'aziyya wa mazauna yankin. Kana ya ce ya bayar da umarni wa duka jami'an gwamnati a yankin da su taimaka wajen aikin ceto.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, darajar Naira ta faɗa a ƙasar, inda a yanzu akan siyar da dalar Amurka ɗaya akan naira 925 zuwa 940 a kasuwar bayan fage, yayin da buƙatar kuɗin ƙasashen waje ta zarce abin da ake da shi a ƙasa. Wannan dai ya biyo bayan baiwa nairar damar ƙwato wa kanta daraja ne a kasuwar musayar kuɗaɗen waje. Wani lamari da ya sha bamban da wanda aka samu lokacin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ke kan karaga. Gare wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, da ƙarin bayani.
Daga hirarraki da muka yi da masu siya da musayar kuɗi a manyan kasuwannin 'yan canji kamar a jihohin Kano, sun bayyana farashin dala a yanzu.
Yanzu dai ba ta wuce 910, amma zuwa an jima kuma mu san yadda hali zai yi ba. Bukatuwar dala kullum karuwa take a Najeriya, tunda kusan komai ba ma yi da kanmu, shigo da shi muke, kuma da dala ake shigo da abubuwan nan. Kuma dalar da take shigo ma yar kaɗan ce, kuma buƙatar ta tana da yawa. Yanzu mutane, 'yan kasuwa, har gwamnati ko ma waye za ke cewa ana ajiye kuɗi da dala, tunda kullum naira ka tana ƙara karyewa, kuma kana buƙatar ka je ka siyo abu. Yau ka je ka siyo abu 700, gobe ya koma 900. Da kin ga in dalan ka ajiye ne ya koma ma 900, dalan ta koma 900, sai ka fito da shi ka siyar. Shi yasa yawanci mutane suna siyan dala su ajiye ma.
Alhaji Gali Suleiman ɗan kasuwa ne da ke musayar kuɗin ƙasashen waje a tsakiyar ƙwaryar birnin Legas.
To yanzu kai ya kai har naira 940 bankuna da suke badawa. Bai kamata kuma wajen rabarwa akwai bambanci, sai wadda ka sani sai kana da kafa. Domin ko ka bi ka'idodi sai kana da wani.
To ina mafita yanzu?
Mafita shine adalci. Duk mutumin da ya bisa ka'idojin nan a bashi. Ana ɗaukan misali, ya ka ɗauki kamar dala 500,000 ka ba mutum ɗaya. A yadda gwamnati ta yi, misali za ka ba mutum sama da mutum 100, in za ka rarraba ta za ta wadata a kasuwa. To amma mutane kalilan ake fifita, shi sa ta yi karanci a cikin kasuwa.
To ko me haka yake nufi ga darajar naira a ƙasar? Tambayar da na yi wa Alhaji Kasim Garba Kurfi, masani akan harkokin tattalin arziki a Najeriya.
Amma muna ganin insha Allahu nan gaba farashin dala zai sauko. Me zai sauko da shi? Idan gwamnati ta ɗauki matakan da ya dace. Gaskiya al'amari shine duk ƙasar da ta daidaita canjin kuɗinta zuwa sau ɗaya, to ya kamata a ce kuma ta je ta ranto kuɗi wanda yunwar da ake na wannan dala a yi maganinta, sai abubuwa su daidaita. To Najeriya ba ta yi wannan ba. Kafin a haɗa canjin nan zuwa ɗaya, a Central Bank ta san ana buƙatar sama da dala biliyan 3. Har yanzu ba a samo biliyan 3 ɗin ba aka yi maganin wacce yunwa. Wannan shi yasa farashi yake ɗaga, amma muna fatan gwamnati za ta ɗauki matakan da ya dace, kuma in aka yi haka za a samu sauƙi. Misir haka suka yi. So ƙasashe da yawa da suka haɗa haka, sai da suka diba bambance-bambancen su na canji, suka nemo wadatattun kuɗi da ya maganin wannan, sai aka samu sauƙin al'amura.
Alhaji Kasimu Garba Kurfi kenan a cikin rahoton Umar Shehu Elleman. Yanzu kuma bari mu sake komawa kan batun da ya shafi juyin mulkin Nijar, inda wasu 'yan arewacin Najeriya 14 ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna A Group of Concerned Nigerians ta rubuta wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ƙungiyar ECOWAS buɗaɗɗiyar wasiƙa domin jan hankalinsu wajen ɗaukar matakin amfani da lalima maimakon ƙarfin tuwo. Mutanen da sun yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi, amma kuma sun ce amfani da ƙarfi bai taɓa samar da mafita ba a wuraren da sojoji suka karɓi mulki. Dr. Kole Shettima na cikin mutanen da suka rubuta wannan wasiƙa. Ga ƙarin bayanin da yawa Ahmad Tijjani Bawage.
Cikin wasiƙan da muka aika wa shi shugaban ƙasa, abin da muka faɗa shi ne cewa na farko dai muna so mu gode wa ƙungiyar ECOWAS yadda ta ɗauki maganar demokradiyya muhimmin abu ne wanda duka ƙasashenmu na ECOWAS suka yadda kuma suka jaddada cewa mulkin soja ba mulki ne wanda jama'ar mu suke so ba. Amma kuma mu abin da muka sake nunawa shine cewa wasu abubuwan da kalaman da ake yi din ba daidai ba, domin kuwa mun san cewa a kowane lokaci aka zo aka ce za a yi yaƙi ko za a ce za a farla wani ƙasa haka, ba abu ne wanda zai kawo sulhu. Mun tabbatar da cewa hanyar sulhu da kuma lallaba shine wanda ya fi kyau.
Me damuwar ku na cewa kada a kai wa ita Nijar hari, duk da cewa kun kasance masu ƙoƙarin gani an tabbatar da dimokuraɗiyya?
To, mun san cewa ko da an kai hari din, ni ba mu ga cewa yadda za a samu riba a kansa ba. Domin kuwa zai yi wuya, kamar yadda muka gane kuma muka gani, za mu iya mutuna yaƙin da aka yi tsakanin Iraq da Amerika da kuma ƙasashen arewa Turai da yawa haka. Saboda haka ba wani dai tarihin da zai nuna mana cewa ƙasa kamar Nijar za mu iya mu ci nasara idan mun kai musu hari din. Saboda Nijar ba kamar yadda muka yi a Gambia ba, wanda muka san cewa wani karamar ƙasa ce wanda jama'a ba su da yawa, kuma mun san cewa a lokacin sojojinmu da sauransu suna da kayan aiki da sauransu. Kuma mu yanzu ma haka ma ai rikicin da muke cikin gida din ma sojojinmu da kansu ma ba su samu sun sha galaba ba.
A naku ɓangare, wani hoɓɓasa kuke yi na ganin an bi hanyar lalama don shawo kan wannan rikici?
To alhamdulillah, a cikin wa'inda muka sa takardun nan akwai wanda ba sa sunansu ba, ba mun san cewa suna yi wa magana da mutane, manyan mutane a can Nijar ɗin da kuma manyan mutane a nan Najeriya. Akwai abokanmu, akwai kuma 'yan uwanmu da sauransu wanda su ma an suna da kima a can ɗin. Muna ta musu magana cewa wannan abin kar mu barwa gwamnatoci, ya kamata kamar ƙungiyoyin farar hula da sarakuna da shugabannin addini da sauransu wanda dai suna da alaka a ta kowanne can daga Nijar ɗin da Najeriya haka, mu ci gaba da magana wa mutanenmu, mu kuma abin da muke din kenan.
Ita demokradiyya ta jama'a ce, sai gashi an ga wasu 'yan Nijar sun fito suna zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnati. Ya kuke ganin hakan?
Eh, gaskiya ne, yadda aka nuna kamar a stadium da sauransu akwai mutane da yawa sun fito suna jin daɗin wannan abin da ya faru. Amma kuma idan za mu ya tuna ai Hitler wanda ya kashe mutane fiye da miliyoyin mutane da ya kashe, ai shi ma zaɓen sa aka yi.
Saboda haka don mutane sun fito sun nuna cewa suna son wane, ba wannan yana nufin cewa wannan din zai kawo alheri ga ƙasa ba. Ka san kuma sha'anin siyasa ne, watakila akwai wanda watakila su jam'iyyar sai ba ci ba, wanda su za su yi son ma a yi mulkin soja ɗin tunda su ba su samu ba. To wannan duka abu ne wanda mu muke ganin cewa dai ganin mu ba zai zama alheri ga ƙasa ba.
Dr. Kole Shettima kenan, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Group of Concerned Nigerians, a hirarsa da Ahmad Tijjani Bawage. To game da wannan batu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A daidai lokacin da ake ci gaba da yi wa juna kallon hadarin kaji tsakanin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko da yawo da kuma sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Mazauna ƙasashe da dama na yankin yammacin Afirka na ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon takunkuman da ƙungiyar ta ECOWAS ta sanya wa jamhuriyar ta Nijar.
Farashin shinkafa toliya 88,000, 90. Matsakaiciya ita aka fi sa 80 zuwa dai 85.
Wannan matsala ta Nijar ta shafe mu ba ko kaɗan ba. Muna cikin ƙalubalen rayuwa, ba mu san ta inda za mu samu kanun mu wahalar nan.
To shin menene mafita ga wannan al'amari? Ta yaya za a shawo kan matsalolin zamantakewa da tattalin arziki da juyin mulkin ya haifar ko da ba a kai ga warware matsalar take yanke ba? Wasu kenan daga cikin batutuwan da muke fatan dubawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga shirin da za mu kawo muku da maraicen gobe Juma'a, sai ku aiko mana da saƙonninku ta hanyoyin da aka saba. A Ecuador an kafa dokar ta ɓaci ta ƙasa baki ɗaya bayan kisan wani ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ake sa ran yi a wannan watan. An harbe Fernando Villavicencio yayin da yake barin wani wurin yaƙin neman zaɓe a babban birnin ƙasar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An kai wa wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Fernando Villavicencio hari a lokacin da ya bar wurin taron gangamin a Quito, babban birnin ƙasar, a ranar Laraba. Ɗaya daga cikin 'yan takara kaɗan ne da ake zargi ke da alaƙa tsakanin kitsa aikata manyan laifuka da kuma jami'an gwamnati a ƙasar ta Ecuador. Wata ƙungiyar masu aikata muggan laifuka da ake kira Los Lobos ta yi kirarin kai harin. Yayin da take magana da manema labarai, 'yar uwar Mr. Villavicencio, Patricia Villavicencio, ta bayyana abin da ya faru.
Yo estuve atrás de mi hermano y ese momento era como una.
Ta ce, "Ina tsaye daga bayan ɗan uwana, kuma a daidai wannan lokaci sai ka ce ana ruwan tsutsotsi amma na harsasai. Wata abokiyata da ke tare da ni ita ma an harbe ta. Kana sai na ji ina son yin magana da Fernando. Kai ka ce ruwan harsasai 100 ne, kamar kiftawar hasken fitila. Na shiga wani banɗaki na riƙa rarrafe. Harbe-harben sun ɗau tsawon lokaci."
Disparos duraron mucho tiempo.
Los Lobos ita ce ta biyu mafi girma a cikin ƙungiyoyin masu aikata muggan laifuka a Ecuador, wacce ke da mambobi 8,000 da akasarinsu ke zaman gidan kaso. A baya-bayan nan ne ƙungiyar ta haddasa wasu faɗace-faɗace a gidan yari, inda aka yi wa fursunoni da dama mummunan kisa. Yayin da yake magana bayan ganawa da hafsoshin tsaronsa, shugaba Guillermo Lasso ya ce yana da matuƙar mahimmanci cewa an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa nan gaba kaɗan cikin wannan watan kamar yadda aka tsara.
Ante la pérdida de un demócrata y un luchador,
Ya ce yayin da aka tafka asarar gogaggen ɗan siyasa kuma jarumi, ba a soke zaɓukan ba, dole a gudanar da su, kana dole a ƙarfafa dimokuraɗiyya. Wannan aikata laifi ne mai nasaba da siyasa da kuma halayyar 'yan ta'adda. Kuma ba mu da shakkun cewa wannan kisan gilla wani yunkuri ne na yi wa shirye-shiryen zaɓukan zagon ƙasa.
Terrorista y no dudamos.
Ecuador na da tarihin kasancewa ƙasa mai cike da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen yankin Latin Amurka, amma kuma a cikin shekarun baya-bayan nan ta faɗa cikin matsaloli na masu aikata miyagun laifuka, wanda manyan ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi na ƙasashen Colombia da Mexico da suka haɗu da ƙungiyoyin masu aikata manyan laifuka na ƙasar suka ƙara rurawa.
To da haka muke cewa sai an jima ku daga nan sashen Hausa na BBC.